Kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha namu mai albarka. Insha Allah yau a tare da ni a cikin wannan zaure namu za mu tattauna ne da Sheikh Yakubu Yahaya Katsina akan irin taɓarɓarewan biyan haƙƙin shuhada a cikin 'yan uwa da kuma irin halin da su iyalan shahidan namu suke fuskanta. Akramakallah, muna muku barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allah yau za mu tattauna ne akan taɓarɓarewan biyan haƙƙin shuhada, sannan kuma halin da su iyalan shuhada ɗin suka tsinci kansu a ciki. Tambaya ta farko da zan yi maka a nan shine, shin shi wannan haƙƙin shuhadan akwai wasu mutane ne wanda suka keɓanta da su biya shi shi kaɗai, ko kuma dai ya abin yake?
Ma dama kana da wilaya da wannan harka ɗin, to wannan haƙƙi yana kanka, kuma lazim ka bayar da shi. In ma baka bayar ba, ana bin ka bashi. Sannan kuma haƙƙin nan da yawan gaske waɗanda yanzu suke bayar da wannan haƙƙi ɗin a can baya, shekara kamar 2 ko 3 ko can baya, abin da ya baya tun daga asasan ita mu'assasa ɗin a shekarar 1992 ko da uku, 92 ko in ce 91 ma, tunda bayan waƙi'an Katsina ne yayi. To masu ba da wannan tallafin, ana tallafa ma iyalan waɗanda suka gabata, yanzu fa ana tallafa ma iyalansu ne. Yanzu su ake tallafa ma iyalansu waɗansu da yawa. To kaga kenan akwai yiwuwan yanzu kuma kai da kake nan yanzu kuma kai za a tallafa ma iyalanka nan gaba, tunda waƙi'an ba tana waƙi'a tana nan ko da wani lokaci. Ba yana nufin an gama wannan waƙi'an ba shi kenan kuma. Akwai wasu abubuwa da suke bijirowa wanda mutum zai iya yin shahada a kowane lokaci. To sannan kuma shi tallafi a shahidai wani abu ne wanda addini dama ya riga ya kwadaitar da shi. Hadisai sun riga sun kwadaitar da tallafa ma marayu da iyalan marayu. Cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa wanda ya jibanci al'amarin armala, armala ita ce wanda mijinta ya rasu, wanda mijinta ya mutu ya barta, wanda ko da ma ba shahada ba, wanda mijinta ya mutu ya barta, wanda ya jibanci tallafa mata, to kamar mutum ne da yake azumi, yana wuni azumi, yana kwana sallah ba tare da yankewa ba. Me fi wannan gara basa da lada? Ko ba lura ba, wanda tallafin nan ba kullun ne mutum ke yi ba.
Na'am akramakallah. Duba da yanayin abin da kuka ce, to amma kuma wasu suna ganin cewa manya daga cikin waɗannan harkan ba sa biyan haƙƙin shahada. Dalilin da yasa abin yake ƙara taɓarɓarewa kenan.
Shi kansa uban tafiya wanda ya asasa wannan mu'assasa, Malam Hafizahullah, ya kasance shi ke fara ba da nasa, gaban mutane yake ɗaukowa ya ba da nasa fiye da ma na kowa, ya dunkulo kuɗi masu yawan gaske ya bayar don dai a samu abun koyi. To amma sai aka wayi gari yan uwa da yawan gaske ko dai ba su fahimci menene ma'anan wannan haƙi ba ko wannan mas'uliya, ko kuma a'a sun sani suna ganin cewa kaman wato ainihin wani gata ne suke yi masu 'ya'yan shahidai ɗin, wani gata ne ko wani taimako ko wani tallafi ko wani abu mai kamar ba su fahimci cewa haƙƙi ne wanda ya rataye a wuyansu ma daman suna da wilaya da ita wannan harka ɗin. Bilhassali ma hatta ma waɗanda ba mu harkar nan tare da su sukan kawo gudunmoyinsu, wasu ɗaiɗaiku sukan ji falalan wannan sai su ɗauko su bayar. To ina ga kuma wanda ke shi ɗan harka ne. Sannan kuma muka duba za mu ga cewa wayansu sun sadaukar. Shi uban gayya mai gayya mai aiki ya sadaukar da komai, da rayuwa da iyali da abin da ya mallaka da gida da littattafai da duk abin da ya mallaka an share babu, saboda ya haskaka mana hanya mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya, mu samu tsira gobe kiyama. Duk abin da yake da shi ya yi infaƙin sa fi sabilillahi, har lafiyarsa ya yi infaki fi sabilillahi, iyalinsa, almajiransa, littattafansa, motocinsa, gidajensa, abin da ya mallaka komai ya sadaukar saboda Allah. Me zai sanya ba za mu dafa masa ba akan wani abin da bai taka kara ya karya ba, wanda kuma ba kullum ake tambaya ba?
Na'am akramakallah. To amma kuma wala Allah zai iya yiwuwa wasu ba su gamsu da yadda ake sarrafa kuɗaɗen haƙƙin shahadan ba. Shin ko malam zai iya mana ƙarin haske game da ayyukan ita wannan mu'assasatul shuhada?
Daga cikin aikin mu'assasa ɗin nan akwai kula da iyaye da 'ya'ya, iyayen shahidai, 'ya'yan shahidai. Akwai kula da ilimin 'ya'yan shahidai, Akwai kula da lafiyar iyaye da 'ya'yan shahidai, lafiyar su, asibitin su da sauransu, makarantar su, tun daga kuɗin tara, tun daga nazare da kuɗin tara har zuwa sakandare, har zuwa tashiyare, har zuwa jami'a, har abin da ɗan shahidi zai iya karantarwa. Sannan an bar mana waɗansu 'yan mata ne sun isa aure, aurensu da kayan aurensu duk yana kan mu'assasa ne masu shuhada, ko ba lura ba. Sannan waɗansu waɗanda suka yi shahadan nan suke tallafa iyayensu tsofaffi, kuma yanzu wannan nauyin ya dawo kan mu'assasa na tallafan waɗannan tsofaffi maza da mata. Sannan kuma abin da ya shafi rayuwar hatta shahidai masu rai, tunda muna da shahidai masu rai, ga mutum ya samu raunin da kuma ba zai iya yin abin da da yake yi wurin tafiyar da rayuwarsa ba, saboda haka nauyinsa ya koma akan mu'assasa. Saka shi shahidi ne amma mai rai, ko an cire hannu ko an cire kafa ko ya samu wata nakasa ko wani mai kama da haka wanda ba zai bashi dama yanzu yin abin da yake bai dogara da kansa. Wannan fa shine daga cikin ayyukan mu'assasa na shuhada. Na tuna kaman wannan wata ɗaya ko biyu ko uku har yanzu ba mu iya satalin wannan ba. Ka gane kuɗin tam guda na makaranta wanda ake biya tun daga 'yan firamare da 'yan sakandare da masu ɗaukar jarabawa da sauransu, an biyo mu miliyan 7 na tam guda. Duk wata ana bukatan aƙalla miliyan 10 ake buƙata domin biyan ɓangaren ilimi, kuɗin tara, kuɗin ɗaukar jarabawa, kuɗin uniform, kuɗin da sauransu da sauransu. Aƙalla ana bukatan miliyan 10 yanzu. Amma wannan karon an biyo mu kamar miliyan 7 wanda har yau ba mu iya satalin ɗinsu ba. Wato shi miliyan 7 ɗin nan a halin abin nan ina nika sa ina nika aza, in cikin yalwa ne da kuma yadda ya kamata kamar miliyan 10 muke buƙata. Amma miliyan 7 a cikin amshi ka rasa. Kuma yanzu maganar da muke ɗin nan ba mu iya satalin ɗin wannan tam ɗin ba. Bilhassil ma wasu an fara kora 'ya'yansu daga makaranta. Wannan kuma abun kunya ne mu gare mu, gaskiyar magana kenan. Ko da ke ba muna yi ba ne dan mutane su gani ko dan riya, amma muna yi ne don Allah. To amma in mutum bai ji kunyar duniya ba, lahira fa zai ji kunya. Ya tabbata cewa yana da wilaya a nan a zahiri, amma a je sai a ga cewa shi ba ma da wilaya din, ba ma da wilaya.
Na'am akramakallah. So ganin yanda biyan haƙƙin shuhada ɗin yake ƙara taɓarɓarewa, inda ma har kuka ce wasu daga cikin 'ya'yan shahidai an fara koran su kuɗin makaranta. Sannan kuma ya Sheikh, duba da yanayin halin da muke ciki, ko kuma in ce muka tsinci kanmu a ciki yanzu, shin wane kira za ka yi ga su ɗaukacin al'umma kan biyan shi wannan haƙƙin shuhada, tunda ganin cewa ya zama wajibi kowa ya biya?
To ni dai kiran da zan ma 'yan uwa shine mu ji tsoron Allah. Kuma yadda mutum ke kumaji ya samu shahada, to ba fa yadda za a yi ka samu abin da ke wajen Allah sai ka sauke haƙƙin da ke. In kana son Allah ya baka nashi, to ka ba wani nasa, ka ba wani nasa. La tuƙi fa yuka laki, haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya ma ɗaya daga cikin matansa, karki zuge jakarki, in kika zuge jakarki sai Allah ya zuge tasa jakar. Ki buɗe jakarki, Allah ya buɗe tasa. Kuma abin da ka bayar ɗin nan ba shi Allah zai maido maka ba, zai lullunka ne, ko ba lura ba. Saboda haka rashin wayau ne riƙewa, wayau shine ya bayar. Da yake shi Allah baya son a fi shi, in ka ba da ɗaya zai baka 10. Wani ma lokaci kamar irin wannan na fi sabilillahi wanda ake dan tafarkin Allah sai ya lunka sau 700, ko ba lura ba. Kaga ashe rashin wayo ne riƙewa din, wayo shine bayarwa. To ballantana kuma abin da ya zama haƙƙi, wanda kuma in ba mai haƙƙin ya ce ya yafe ba, to haƙƙin yana nan. Kamar haƙƙin iyali misali, in ba mata ta ce ta yafe haƙƙinta ba, ai shikenan haƙƙi yana nan rataye, kuma sai an biya dole, ko in ba biya duniya ba za a biya lahira. To haka nan haƙƙin da malam ya kira haƙƙin nan na shahidai, haƙƙin shahidai ne fa, sun ba da rayuwarsu ne fa, sun ba da jinanansu, sun ba da komai nasu saboda ganin kafuwan wannan bishiya ta wannan addini, sun shayar da wannan bishiya da jinanansu da rayuwarsu. Mu kuma mun yi kwance da sirdi, mun ƙyale iyalansu suna cikin halin galabaita, wanda lalle wannan bai dace ba, kuma ya saba ma fitra ta dan adam. Ba da za ka fito kana komajin ka samu shahada, amma wato ainihin kana zaton ka samu abin da ke wajen Allah na girmamawa kamar da ya girmama wa'ancan masu ikhlasi da tsarkin zuciya, amma kai taka zuciyan akwai tsatsa, zai wa ka samu, don alama ne na tsatsar zuciya.
Alama ne na tsatsa ta zuciya akan cewa haƙƙin da bai taka kara kara mutum ya kasa bayarwa. Wato ganin mutum yana ganin kamar za a yi masa wayo, ko kuma yana ganin in ya bayar haka shikenan. Bilhassali ma ya kamata a ce idan da mutane na da idiraki kyaukyawa, to abin da ya kamata shine mutum ya keɓe wani abu ko a sati ko a wata, ya ko da ma percentage duk abin da ya kashe a gidansa na rayuwa, to ya ba shahidai 1/3 na wannan, ko ba lura ba, ya ba shahidai 1/3 na wannan.
To akramakallah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da muka samu ka halarto cikin wannan shiri namu, duba da 'yan matsaltsalu dai da muke fama da su kamar network da dai sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Sannan muna maka fatan alkhairi, sannan kuma muna fatan insha Allah in mun sake gayyato ka za ka samu halartowa. To masu kallon mu, insha Allah duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu tare da shi Malam Yakubu Yahaya Katsina. Sannan kuma an ji irin shawarwarin da ya ba da da kuma faɗakarwa da ya akan shi biyan haƙƙin shuhada. Sannan ina fata 'yan uwa za a yi amfani da waɗannan shawarwari domin sauƙe haƙƙi ko kuma in ce nauyin da ya hau kan kowanne daga cikinmu. Sannan ku taya mu godiya ga shi baƙon namu da ya samu shigowa cikin wannan shiri.